آمين يا رب. اللهم تقبل منا يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا. الحمد لله. Yau muna safiya na Litinin, 12 ga watan 11 ga watan uku, shekara na 1448 bayan hijira, wanda ya daidai da 24 ga watan takwas, shekara na 2026 miladiya. Wannan lokaci ne da muke gudanar da darasi cikin littafin Addu'a min Alkitabi was Sunna da kuma littafin Almawaris. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana albarka cikin lokutanmu, ya sanya mana albarka cikin rayuwarmu, ya sanya mana albarka cikin abin da muke nema na ilimi. Allah ka sanya wa zuri'anmu albarka, ka lulluɓe mu da rahamanka, ka nawwara kaburburan mamatanmu, ka biya mana buƙatunmu na alkhairi, ka ba marasa lafiyan mu lafiya, ka tsare mana matafiyanmu. Yanda muke haɗuwa a waɗannan majalisin, Allah muna roƙonka ka haɗa fuskokinmu cikin Aljannatul Firdaus, ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Ya Allah, ka ba mu aminci daga duk abin da muke jin tsoro ko muke fargaba daga gare shi. To, kafin mu fara karatu da kwai bayanai kamar haka. Bayani na farko, a ƙarƙashin karatun da muka yi jiya da kuma aikin da muka bada na bincike da za a yi. To, muna nan muna jira, barakallahu fikum, waɗanda suka gama tattara bayanansu, insha Allahu azza wajal za mu iya tattaunawa da su wurin ganin mun tsare kawunanmu da imaninmu, mun tsare addininmu daga duk wani barazana da sharrin masu sharri. Alhamdulillah, jiya mun fara magana da ɗaya daga cikin jagorori na wannan majalisin, kuma mun yi magana da ɗaya daga cikin 'ya'yanta, yana da ido kan haka, mun fara tattaunawa. To muna so mu haɗa ɓangarori daban-daban, mu haɗa ilmummuka, daga nan insha Allah azza wa sai mu zama a kai. Barakallahu fikum wa jazakumullahu bil janna. Muna roƙon Allah ya taimake mu. Ya Rab, ya Rab, ya Rab. To za mu fara darasi. Mun ji cewa malam ya ce walau ahsana al-abdu tadawiya bil Qur'an, da bawa zai kyautata yin magani da Alqur'ani, la ra'a lidhalika ta'thiran ajiban, da ya ga tasiri mai ban mamaki fi shifa'il ajil, a wurin waraka na gaggawa na sauri. Domin dama mun ji cewa Qur'ani magani ne ga cututtuka na zuciya da kuma cututtuka na gangan jiki. Ƙur'ani magani ne ga duka. Ƙur'ani yana maganin cuta na zuciya, wacce ita ce mafi hatsari, ko hakan yana maganin cuta na gangan jiki. A yanzu mutane sun fi damuwa da cuta ta gangan jiki. Mutum in bai da lafiya, kan shi, cikin shi, ƙafan shi, da wasu cututtuka da ake ɗaukar su masu hatsari, da mutum bai zai yi sakaci wurin neman magani ba.
Wani lokaci har ya bar ƙasa ya je ganin likita da kuma a duba shi, a bincike shi. To lallai ciwon gangan jiki ciwo ne mai hatsari, ko kuma ba a so mutum ya yi sakaci da lafiyan shi. Amma ciwon da ya fi shi hatsari shine ciwon zuciya, wanda ciwon zuciya ya kasu gida biyu. Da kwai ciwo na sha'awa ko da kwai kuma ciwo na shubuha. Ciwon zuciya ya kasu gida biyu, da kwai ciwo na sha'awa, ababe na sha'awa waɗanda sun saɓa ma wa tsarin musulunci, sun saɓa ma wa shari'a. Sha'awa karkata zuwa ga zina, zuwa ga luwaɗi, Allah ka tsare mu, zuwa ga maɗigo, karkata zuwa ga shaye-shaye, sha'awa na mulki, mutum idon shi ya rufe kan neman mulki, neman matsayi ko da sauransu. Wannan gaɓa ce mai faɗin gaske. Akwai wanda sha'awansu ta zamo irin sha'awan wasu dabbobi miyagu, a zub da jini, a yi kisa, a yi ɓanna, a handame, a yi babakere da sauransu. Da akwai kuma ciwon zuciya na shubuha, shubuha da shakka, wanda yana da hatsarin gaske kuma ya yawaituwan shi a wannan lokacin, inda maƙiya ke tallata shi, ke kashe maƙudan kuɗaɗe kan ɓangaren shubuha da shakka. Domin shubuha da shakka tana da hatsarin gaske. Sa mutum shubuha kan addininsa, kan mahaliccinsa, kan annabinsa. Ga mulhidai na yanzu suna yawo ko'ina da kowane yare. Akwai mulhidai na Larabawa wanda ba su yadda da addini ba, su yadda da Allah ba. Akwai mulhidai a ko'ina, har a Hausa da kwai su. Akwai ciwo na sha'awa wanda gashi nan ko'ina ana kashe kuɗaɗe, yaɗa tsiraici, bayyana zinace-zinace, shigan banza da sauransu. Akwai kuma na shubuha. To shi Ƙur'ani duka yana maganin su, da ciwon zuciyan da ciwon gangan jiki. To malam ya kawo maganan Ibnul Qayyim da yake cewa laqad marra bi waqtun fi Makka. Haka ne? Ibnul Qayyim ya ce lokaci mai tsawo ya wuce min a garin Makka. Saqimtu fihi, ya ce na yi rashin lafiya a cikin lokacin. Ibnul Qayyim ya zauna a Makka tsawon lokaci, a wannan zaman da yana yin rashin lafiya. Yace wala ajidu tabiban, ya ce bana samun likita da zai duba ni, wala dawa ko magani. Fa kuntu u'aliju nafsi bil Fatiha, ya ce ina yi ma kaina magani ne da Fatiha. Yan Fatiha magani ce, oh, magani ce mai ƙarfi Fatiha. Shi sa annabi ya ce ma wannan sahabin, wa ya gaya ma ruqya ce? Annabi ya ce ni ma kuɗi ban mun kaso na. Ya ce ba na samun likita ko magani, kuntu u'aliju nafsi bil Fatiha, da Fatiha nake ma kaina magani. Fa ara laha ta'thiran ajiban, ya ce sai ina ganin tasiri mai ban mamaki ga Fatiha. Akhudhu sharbatan mimma, ya ce ina akhudhu sharbatan min ma'i Zamzam, ya ce ina riƙan sharba ko na ruwan Zamzam. Ibn Qayyim zai zo da ruwan Zamzam a kofi kuma zai kwankwada ya sha sha ɗaya. Wa qara'uha alaiha, in karanta Fatiha a cikin ruwan. Ma'ana da Ibn Qayyim yake zai karanta Fatiha a cikin ruwan, zai zo da ruwa a kofi ko moɗa ko wani abu na Zamzam, sai karanta Fatiha a ciki miraran, sau da dama, ma'ana ba sau ɗaya ba, ya karanta sau uku, sau biyar, sau bakwai, kamar yadda muka sani witiri. Thumma ashrabuhu, daga nan sai in sha ruwan Zamzam. Fa wajadtu bidhalika al-bur'ata, ya ce sai na samu waraka cikakkiya da haka. Thumma sirtu a'tamidu dhalika inda kathir min al-awja', ya ce daga nan sai na zamo ina dogara da hakan a wurin da yawan cututtuka. Ibn Qayyim da ya je yana rashin lafiya, to sai koma ma Fatiha da Zamzam, ya zo da Zamzam a kofi ya karanta masa Fatiha, daga nan ya kwankwada. Shi fa antafi'u bihi ghayat al-intifa, shi ina haka nake amfani da shi mafi kololuwan amfani.
Fa kuntu asifu dhalika liman yashtaki alaman, na kasance ina siffanta haka wannan maganin kenan ga wanda yake fama da raɗaɗi. Fa kana kathirun minhum yabra'u sari'an, da yawan su sukan warke da sauri. To dama anan muka dakata ko? Za mu tashi wa kadhalika al'ilaju birruqa. Malam yace wa kadhalika al'ilaju birruqa an-nabawiyyati athabitati min anfa'il adwiya. Malam yace wa kadhalika, hakan nan, al'ilaju birruqa an-nabawiyya, yin magani ko da arruqa an-nabawiyya, addu'o'i annabawiyya na annabi, athabita wa'inda suka tabbata, min anfa'il adwiya, sa daga cikin magunguna mafi amfani ko mafi amfanarwa. Ana bayan da malam ya gama yin magana kan tasirin Qur'ani da yadda Qur'ani yake zama magani ga cututtuka na zuciya da na gangan jiki, har malam ya bada wannan da magana Ibn Qayyim da yake magani da Fatiha da ruwan Zamzam, to sai ce wa kadhalika al-ilaju birruqa an-nabawiyya, hakan nan yin magani da arruqa ko arruqa sune addu'o'i da ake karantawa a tofa ko a tofa a ruwa ko a tofa a hannu a shafa ko makamancin haka, tsara ce musu arruqa. Addu'o'i da ake tofi da su, ake neman tsari da su. An gane sun kasu gida biyu, akwai na shari'a, su ne su cikin Ƙur'ani da sunna da sauran sharuɗa da malamai suka sa, da akwai kuma na sihiri na shiɗanu, su ne da za a ba mutum wasu sunaye, wasu kaza da kaza da sauransu, mutum da ya saki hanya. Malam ce hakan nan yin magani da addu'o'i annabawiyya na annabi ko athabita wanda suka tabbata. A shekarun mutum in zai yi ruƙuya da ruƙuya na annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum farko yana da buƙata ya tabbatar wannan na annabi ne, hadisin ya inganta da sauransu, domin kada mutum ya je a mai kutse ya haɗu da 'yan fashi, inda ko wasu tofi da ake badawa inda ba su da asali, wasu za a ce za a haɗa da ƙur'ani, ba ƙur'anin bane ya matsala, amma abin da za a haɗa da shi ɗin. Wasu za a ba mutum wata addu'a, a ƙirƙiro wani hadisi wanda hadisin bai inganta ba, kuma ko ma'anan ma a fili take ba ta da kyau. Kai wasu lalacewa ta kai akan ba su wasu sunaye a ce sunan Allah ne, amma bincike ya tabbatar ba sunan Allah ba, Allah sunan wasu shedanu ne ko aljanu za a ba mutum. Dole mutum sai ya yi taka tsantsan. To malai cewa kazalika al'adu bi ruqan nabawiyya, hakan nan yin magani da ruqa na annabi athabita wacce ta tabbata, min anfa'il adwiya, na daga cikin magunguna mafi amfanarwa. والدعاء إذا سلم من الموانع من أنفع الأسباب في دفع المكروه. Malam ya ce والدعاء kuma addu'a, idza salima min al-mawani', idan addu'a ya kubuta daga mawani', ababen da ke hana karban addu'a, ababen da ke hana amsan addu'a da tasirin addu'a, to min anfa'il asbabi fi daf'il makruh, ya daga cikin mafi amfanin sabubba wurin tunkuɗa abu mai cutarwa. Wannan bayani da mahimmancin gaske, da kai bukatun mu ƙara dawo da hankulan mu, Allah ya saka da alkhairi wurin gane. Malam ya ce wa du'a'u makalla idza salima min al mawani', addu'a idan ta kubuta ko ya kubuta daga mawani', abubuwan da ke hana amsan addu'a. Akwai abubuwan da ke hana amsan addu'a, zamu ji su. Akwai abubuwan da ke hana addu'a tasiri, zamu ji su. To idan addu'a ta kubuta daga ababen da ke hana amsanta, to min anfa'il asbabi, tana daga cikin mafi amfanin sabubba fi daf'il makruh, wurin tunkuɗe abinki, wa husulil matlub, da kuma samuwan abin nema. Ko kun ga mutum yana neman wani abu kuma yana ƙin wani abu.
Ta hanyar addu'a, in dai addu'a mutum ta kuɓuta daga duk wasu abubuwa da suke hana tasirin addu'a da karɓanta, to addu'a ta daga cikin mafi amfanin sabubba wurin tunkuɗe ababen ƙi da kuma samuwan ababen nema. Fa huwa min anfa'il adwiya. Addu'a ta daga cikin magunguna mafi amfani. In dai magani mafi amfani, to ba irin addu'a. Malam ya ce wa khassatan ma'al ilha'i fihi, musamman idan aka samu ilhah. Yasa daga cikin ladubba na addu'a da sabubban karɓan addu'a ko za mu ji an ce da kwai abubuwan da kwai sabbin amsan addu'a, da kwai mawani na amsan addu'a, da kwai kuma ladubban yin addu'a. Misali, daga cikin sharaɗi na yin addu'a, ana so mutum ya kira Allah shi kaɗai, ya kira Allah da ikhlasi, ko ya kira Allah da yaƙini da tabbaci Allah ya amsa, da zuciya mai ƙarfi. Kada mutum ya kira Allah da shakka ko da kokonto ko da gwaji ko da jarabawa. A ka roƙi Allah da tabbacin Allah ya amsa. Ka roƙi Allah da zuciya halartatta, ba mai wasa ba, ba rafkananniya ba. Ko daga ciki, ka roƙi Allah kada ka yi gaggawa ko shakka. Duk wani sa daga cikin mai sharuɗan addu'a, sharuɗan amsan addu'a. Farko, mutum ya roƙi Allah shi kaɗai, ya roƙi Allah da ikhlasi. Na biyu, mutum ya roƙi Allah da zuciya mai tabbaci, mai yaƙini, wacce ba ta da wasa. Ko ka san Allah Allah ne kuma mai iko ne akan dukan komai. Na uku, ya zamanto mutum bai yi gaggawa ba. Annabi ya ce ana amsa wa ɗayan ku muddin bai yi gaggawa ba. Ko sahabbai suka ce, me gaggawa? Annabi ya ce mutum ya ce yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a, shi bai ga tasiri, bai ga an karɓa ba, sai ya daina, ya samu baƙin ciki da damuwa. Ko da kuma sai shiru ake ci. To wannan ba su san hikiman, ba su san Allah ba ko? Domin shi Allah alim ne. Kuma abin da kake nema kai baka da tabbaci 1000 bisa 1000 alkhairi. Ko baka ba ne? Ina tambayan. Duk wanda yake roƙon Allah wai ya ga cewa Allah bai karɓa ba ko shiru ake ji ko wannan, bai san Allah ba. Dan Allah, haka ne ko baka ba ne? Domin duk wani abu da kake addu'a, kake roƙon Allah, musamman ababe na duniya, buƙatan kuɗi, buƙatan aiki, buƙatan matsayi, buƙatan kaza, talauci, ka fita daga talauci, to baka da tabbacin yanzu in ka fita daga talaucin zaka zama wani ƙwarai. Baka da tabbacin cewa zaka ci jarabawan kuɗi, domin kuɗi jarabawa ne. Ko talauci jarabawa ne, kuɗi jarabawa ne. Mu dai mutane mu ne ke manta, akwai mana ɗauka jarabawa shine talauci. Ko ba kawai ne mutane kawai talauci shine jarabawa, amma kuɗi shi ma jarabawa ne. Lafiya jarabawa ne, ciwo ma jarabawa ne. Da haka Allah kan manta sunan shi Alim fa, masani, ya san dukan ku. To la'alla abin da kake roƙa a zatin sa ba alkhairi ba ne a gare ka, zai zama fitina a gare ka, zai zama ka rasa lahira, zai zama ka rasa aljanna. Wani abu ma za ka roƙi Allah ya zama shine ajalinka. Mutum ya roƙi Allah mota, ya sai mota, ko motan ta zama ajalinsa, mota ta zama ajalin mutum, gidan ya zama ajalinsa. Matan ta zama ajalinsa. Za samu matsalar shabaka a nan, subhanallah. Wallahi haka je muka samu jarabawa, sai haƙura muka yi da karatu. To yau ma ga alamu nan. Ya kunna mu gani, amma matsalan ya zo fa gaba ɗaya ne.
Kawai yaran nan fa su suke yi fa. Su suke yi ba wani abu.
Ga network na ai da akwai network da komai kawai.
Su suke.
Satuttukan duka haƙura muke da karatu. La ilaha illallah. Sai an faro bayani mai muhimmanci. Har yanzu shi shiru. Bara mu gwada haɗa sabo yau. Afwan.
La hawla wala quwwata. اللهم لك الحمد. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi jiya muna cikin yin shama'il. Zoom ko? Akwai Zoom da akwai Google Meet. Eh, musamman tun daga shi kuna yin recording ɗin nan.
Shi ne a rinƙa yi da shi, an gama a sauke a tura musu, shi kenan. Wala ya shafi daga Canada ma ce, daga Canada yake kallo kuma ji shiru.
Allah sarki.
Yanzu haka kusan mutum 2000 ne za ka suke kallo.
Da za mu gani. Za mu koma Google Meet. Jarabawa ne. Alhamdulillah. Yahdikum Allah sirrana.
Canada.
Na ga yanzu ya dawo kuma.
Ƙara rubuta zai. Ƙara Google ɗin nan kawai. Koma baya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ma'aziratan, ma'aziratan, muna neman afwa, afwan junanmu. Barakallahu fikum. Mun samu matsala na shabaka. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. اللهم اجعل لنا من كل ضيق فرجا ومن كل هم مخرجا. اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا. سبحان الله، سبحان الله، إنا لله وإنا إليه راجعون. Za a iya sanarwa shabaka ta dawo.
La hawla wala quwwata illa billah. Malam ya ce waddu'a'u, muna magana akan sharuɗan karɓan addu'a ko? Muka ce daga cikin sharuɗan karɓan addu'a mutum ya roki Allah shi kaɗai tare da ikhlasi, ya roki Allah da zuciya wacce take cike da yaƙini. Allah Allah ne mai iko ne akan dukkan komi, ba abin da ya gagare shi. An fahimta? Babu shakka, babu kokonto. Sa'annan ya zo mutum ya roki Allah kada ya gaggawa, kada mutum ya yi gaggawa cikin addu'an shi. Annabi ya ce ana amsawa ɗayan ku muddin bai yi gaggawa ba. Haka ba a so mutum ya yi gaggawa cikin addu'a. Mutum shi dai ci gaba da roƙon Allah. Sawon kaga Allah ya baka abin da ka roƙa ko bai baka ba, ko nan gaba ne, ko ma dai ne, addu'a ba ta faɗuwa banza. Annabi sallallahu alaihi ya ce babu wani mutum musulmi da zai roƙi Allah addu'an da ba laifi ba ne kuma ba yanke zumunci ba ne. Annabi ya ce face sai Allah ya bashi abin da ya roƙa ta ɗayan hanyoyi guda uku. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata kowa ya fahimta. Kada mutum ya ɗauka ƙololuwan addu'a kawai addu'a ita ce ya ga an karɓa. La, duk addu'an da kai Allah ya karɓa. To amma hanyar biyan ba lallai sai an baka kai abin da ka roƙa ba, ko abin da kai ka ɗauka, ko abin da kai kake so. Za ka kai ta roƙon Allah, Allah ya baka auren wata, amma ko ba alkhairi ba ne a gare ka. La'alla ta zamo ajalinka. La'alla kaza, haka ita ma za ta matsa tana ganin wane kawai shine, la'alla kuma ya zama shari a gare, ya zama shi zai jefa ta cikin matsala. Kwanaki na taɓa ba mu kissan wata baiwar Allah da ta sami irin wani bawan Allah da ya sami irin wannan jarabawa. Yana neman auren wata, yayi ta addu'a, yayi ta addu'a, kawai yana ganin ita ce alkhairi, a cikinta ne azirtar rayuwar shi yake, a cikinta ne kaza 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 kaza. Duk hanyoyin da ya kamata ya nema, na farko an hana shi, na biyu an hana shi, na uku an hana shi, yayi ta addu'a, a na biyar sai aka amsa aka bashi. Ya ce wallahi tun daga shekaran farko jarabawa ta fara. Rashin lafiya, ciwo, rashin lafiya, ciwo, rashin lafiya, ciwo. Kashe kuɗi, kashe kuɗi, kashe kuɗi, kashe kuɗi. Ya sai da ƙadarorin shi, ya yi kaza, ya yi kaza, ba yanda zai. Suka tafi wani gari magani a shekaran farko, haka ta ƙare ƙarshenta shekara na biyu. A shekara na uku Allah ya karɓi rayuwarta. To mutum zai iya ɗauka abu kaza a cikin shi alherin shi yake, a cikin shi azirtan shi yake, a cikin shi, amma kuma a cikin shi zai samu jarabawa. Ya ce da ɗaukan shi kafin aure kawai da ya aure ta shi kenan. Sai kuma ya bayyana bayan aure ba haka ba. To haka rayuwa take. Ka iya neman wani abu ya zama ajalin ka, ya zama ba alkhairi ba ne. Mutum ya sai mota da kanshi, motar ta zama ajalin shi. Ya gina gida, gida ya zama kaza na shi. To koma dai yaya ne, kada mutum ya alakanta kawai ganin abin da ya roƙa ya samu shine wai an amshi addu'an shi. La. Annabi ya ce ana amsawa ɗayan ku, ba wani mutum musulmi da zai yi addu'a ya roƙi Allah abin da ba laifi ba kuma ba yanke zumunci face sai Allah ya bashi ta hanyar ɗayan abu uku. Annabi ya ce imma Allah ya bashi a nan duniya, ya gaggauto masa da shi a nan duniya. Ka roƙa a nan duniya Allah ya baka. Ka roƙa yanzu Allah ya baka yanzu. Ka roƙa yanzu Allah ya baka bayan shekara 10, 20, kafin dai ka bar duniya Allah ya baka. Wannan na farko ke. Sannan kuma za ka iya roƙon abu sai Allah ya tunkuɗe ma wani sharri da mummuna kwatankwacin wannan abin da ka roƙa. Wanga wannan shi ma nau'i ne na amsan addu'a. Kai ga abin da kake roƙa, amma la'alla abin ba alkhairi ba ne a gare ka, la'alla kaza ne. To amma addu'an da kai Allah ya amsa, to sai Allah ya karkatar da addu'an a tunkuɗe ma wani sharri, wani bala'i, wani masifa da yake binka a wurin aiki, a gida, a ina ne, a ina ne, sai Allah ya ɗauke ma wannan abu. To kai kana nan kana jiran wancan addu'an ta tabbata, amma kuma ga ta can an karkatar da ita, an tunkuɗe ma wani abu da kai baka sani. Annabi ya ce ko kuma Allah ya ma tanajinsa a lahira. To wannan tanajin na lahira ya fi kowanne.
Wani zai ce idan duniya ya fi ko kai dai kaga ka roƙa an baka. A'a, a yi ma ɓoyuwan abin da kake roƙa a lahira shine mafi mafi daraja. A nan lahira zaka ga gidaje, zaka ga sakamako, zaka ga matsayi, zaka ga kaza. A ce ai wannan gidaje addu'o'in da kai ta yi ne a duniya kana ganin ba amsa ba, su ne nan. Mutum zai ce ka ya Allah, ai dama duk addu'o'in da nake a duniya dama anan aka ɓoye musu. Domin zaka ga asalin abin da kake nema yanzu gashi nan. Haka mu dage da yin addu'a, mu dage da yin addu'a. Haka da kwai sharuɗan addu'a ko da kwai kuma ladubban yin addu'a. Daga cikin ladabin yin addu'a, ana so mutum in zai yi addu'a ya fara da godiya ga Allah, ya yabi Allah, ya ma Allah jinjina, ya wa Allah kirari, ya yi wa annabi salati, ya kira sunan Allah kyawawa, ya hayyu ya qayyum, ya sami'u ya qarib, da sanin ma'ana da zuciyanka na wurin. Mutum ya ɗaga hannayensa guda sama, a hannayensa guda biyu sama, yana addu'a, yana roƙon Allah, yana roƙon Allah, yana roƙon Allah, yana addu'a. Mutum ya sami ilhah, shine gaban da Allah yake magana. Wa khassatan ma'al ilhahi ko fihi, Allah ya ce musamman tare da ilhah. Me ma'anar ilhah? Shine mutum ya sa naci, naci, mutum ya ta maimaita, shine ilhah. Ya nuna tsananin kwaɗayinsa da buƙatuwansa da sansa da nacinsa. Mutum ya sanya naci a addu'a. Addu'a ba abu ne wanda mutum zai yi ya daina. Ana so mutum ya ɗaga hannun shi ya yi ta addu'a, ya yi ta roƙon Allah, ya yi ta roƙon Allah. Magabatanmu kan magana kan ilha suna da abun ban mamaki. Mutum ya yi sujada, ya ɗau awanni a sujada. Ƙarƙashin magabata na sa kwana ma a sujada. Ya yi ta addu'a, ya yi ta addu'a, ilhah. Kada ka ce da ka ƙwanƙwasa ƙofan ba a buɗe ba ka bari. Ilha shine ka tsaya a ƙofan kai ta ƙwanƙwasawa. Duk wanda ya ta ƙwanƙwasa ƙofan Allah, wallahi sai an buɗe masa. Wallahi Allah zai buɗe masa. Amma wanda ya ɗan ƙwanƙwasa ƙwanƙwan sai ya gaba. A ka tsaya kai ta ƙwanƙwasawa. Da me zaka ƙwanƙwasa? Shine da kiran sunayen Allah. Wayannan sunayen Allah da kake kira kamar suna zuwa ne suna ƙwanƙwasa ƙofa. Ka tsaya kai ta kira da hararo ma'ana, da hararo ma'ana, da hararo ma'ana, kai istighfari, kai tuba, inda hali ka fashe da kuka. Ka maimaita ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kunt, kai tai, kai tai, ka sa naci, ka sa tsananin kwaɗayinka. Zuciyanka na wurin, tunaninka na wurin, komi, to za ka sha mamaki. Amma kawai mutum yana da haƙuri wurin roƙon mutane irinsa, amma kuma bai da haƙuri wurin roƙon Allah. Zai iya jure wa ganin gwamna ko shugaban ƙasa, ai ta canja, ai ta wannan, ai ta wannan, ai ta wannan, duk wulaƙancin duniya. Amma Allah da ya halicci kowa, mutum bai zai iya juriya wurin roƙon Allah. Ga ƙofa an buɗe ana cewa wa zai zo ya karɓa, wa zai, amma mutum yana can yana bin ƙofofin da aka datse su, aka sa masu gadi har da karnuka, aka sa wannan aka ɗaure su. Wannan kuskure. To, shi sama mai ce wa khassatan ma'al ilhahi fi, musamman tare da ilhah, naci a cikin addu'a. Malam ya ce wa huwa aduwwul bala. Ita addu'a da muke gani ko? To addu'a ita ce aduwwul bala. Me zan fassara aduwwul bala? Ita ce abokiyar adawan bala'i. Da bala'i da addu'a suna adawa da juna. Addu'a tana neman bala'i duk inda yake ta murƙushe shi. Yudafi'uhu, kai. Malam ya ce addu'a yana tunkuɗa bala'i, wa yu'alijuhu, kuma yana maganinsa. Dan Allah muna jin wannan karatun ko? Barakallahu fikum.
Sai ya ce.
Yudafi'uhu, yana tunkuɗe shi. Suna za a haɗu tsakanin addu'a da bala'i, a haɗu a dinga tunkuɗe ɗeniya, ƙarshe sai addu'a ta ture shi, ta tura bala'i. Shi ne yudafi'u. Wa yu'alijuhu, kuma yana maganinsa. Wa yamna'u nuzulahu, addu'a yana hana saukan bala'i. Kai, ‘yan uwa, mu ta addu'a fa. Addu'a yana hana bala'i sauka. Aw yukhaffifuhu idza nazal, ko kuma ya sauƙaƙa shi idan ya sauka. Haka addu'a tana yin amfani ga bala'in da ya sauka da wanda bai sauka. Ga wanda bai sauka ba za su yi ta kici-kici, su ta faɗa. In Allah ya sa addu'an tana da ƙarfi, zuciyar na da ƙarfi, imanin na da ƙarfi, to sai ya tunkuɗa bala'i. Wannan kafin saukan shi. Kana tafiya ga wani bala'i na binka, amma kuma addu'a ita ce makaminka. An gane? Ko kuma idan bala'in ya sauka, addu'an sai ya rage shi. Liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, da faɗa annabi sallallahu alaihi wasallam cewa addu'a yanfa'u mimma nazal. Addu'a yana yin amfani ga bala'in da ya sauka, wa mimma lam yanzil, da bala'in da bai sauka ba. Ana bala'in da ya sauka da wanda bai sauka ba, da addu'a na yin amfani akai. Annabi ya ce fa alaikum ibadallah bid-du'a. Annabi ya ce ya ku bayan Allah, ku riƙe addu'a. La ilaha illallah. Wallahi yan uwa, sha'anin addu'a na da girma. In kaga baka iya addu'a, to ka bincike kanka. Annabi ya ce duk wanda baya roƙon Allah, Allah zai fushi da shi. Man lam yas'alillah yaghdab. Inda kaga baka iya addu'a, bakinka na nauyi, harshenka na nauyi, to lallai da kwai matsala. Da kwai matsala. Addu'a, addu'a, addu'a yana amfani ga bala'in da ya sauka da wanda ma bai sauka. Annabi ya ku bayan Allah, ku riƙe addu'a, ku lizumci addu'a, ku ta yin addu'a. Addu'a tsuranta kawai ibada ce, ibada ce. Annabi ya ce ku roƙi Allah komai, hatta na igiyan takalminku. Ya Allah, komai ku roƙi, har igiyan takalminku. Shi magabatan da wanda ce har gishirin miyan gidansa yana roƙon, bai barin komai, duk girman abu, duk ƙanƙantan abu. In dai abu ne wanda Allah ya sanya sababin shi mai yiwuwa ne, ko dan ba a so mutum ya ta'addanci wurin addu'a. Wala ta'tadu innahu la yuhibbul mu'tadin. Kan mutum ya roki Allah ya zama mala'ika ko annabi, ko ya fiffike ya rinka tashi, ko ya daina bacci, ko ya daina cin abinci, ko ya daina rashin lafiya. Duk wannan ba daga ci abin da ya kama. A'a, mutum amma ya roki Allah tsantsan falala, tsantsan alkhairi, ya nemi tsarin Allah daga sharri diga. Kada mutum ya sakaci wurin addu'a. Na ce addu'a tana yin amfani daga bala'in da ya sauka da wanda ma bai sauka ba. Ya ku bayan Allah, ku riƙe addu'a. Wali qawli sallallahu alaihi, da kuma saboda faɗin annabi cewa la yaruddul qada'a illa addu'a. Annabi ce ba abin da ke mai da kaddara sai addu'a. Wala yazidu fil umuri illa albir. Ba abin da ke karawa cikin shekaru da rayuwar mutum sai aikin nagarta da da'a. Allahu akbar. Annabi ce la yaruddu alqada, ba abin da ke mai da kaddara shine qada, abin da Allah ya hukuntar, abin da Allah ya kaddara zai samu wani zai, to ba abin da ke mai da shi sai addu'a. Addu'a tana mai da kaddara. Annabi ce wala yazidu fil umri ko illa albir, ba abin da yake karawa cikin rayuwar mutum, mutum ya ƙara tsawon rayuwa ko illa albir, sai da'a da biyayya ga Allah, ayyuka na nagarta, duk ayyukan nagarta. To wasu suka ce a nan gurin ƙarawa a nan a haƙiƙa duk wanda yake aikata ayyuka masu kyau, ayyuka na nagarta, albir, musamman sada zumunci, taimakon kasassu, taimakon gajiyayyu, to wannan aikin da yake zai ƙara masa cikin asalin shekarunsa da Allah ya ɗiban masa. Ma'ana Allah mai iko ne akan dukkan komai. Allah ya ma kowa iya shekarun da zai a duniya, kuma Allah ya sanya wasu ayyuka in dai mutum yana yi to za a ƙara masa cikin rayuwarsa. Ma'ana da wanda Allah ya sa shekara 20 kawai zai, ko 40 kawai zai, 40 kawai. Amma kuma sai Allah ya sanya in yana sada zumunci, in yana taimakon bayi, in yana aikata ayyuka masu kyau, to za a ƙara mai shekara 5. In yayi sai ya samu shekara 5, in bai yi ba Sai ya tsaya daidai 50. Wannan shi ra'ayin malamai na farko. An gane? Domin Annabi ya ce ba abin da ke ƙarawa cikin shekarun mutum sai aiki na nagarta, ɗa'a da biyayya da sada zumunci. Da sada zumunci. Wasu suka ce a'a, ma'anan ƙarawa cikin shekaru ma'ana albarkan za a ƙara. Shekarun na nan yadda suke, 40 ɗin da aka ɗaukan miki shine, 50 ɗin su ne, 60 ɗin su ne, amma za a sa musu albarka. So ga mutum ya yi shekara kaɗan a duniya, amma albarkan ta yi daidai da wanda ya yi shekara 100 da wani abu. Don haka dai ina kiran mu a ƙarƙashin wannan karatun da mu ƙara dagewa wurin addu'a, kan mu yi ƙasa a gwiwa. Annabi ya ce la yaruddu al-qada'a illa addu'a, ba abin da ke mai da ƙaddara sai addu'a, wala yazidu fil umri illa albir, ba abin da ke ƙarawa cikin shekaru da rayuwa sai ayyuka na alkhairi da da'a, musamman sada zumunci. To ina ganin na so a ce mun yi karatu da yawa yau cikin wannan littafin saboda gaɓoɓin da muke ce masu muhimmanci, amma za mu dakata a nan mu duba mawarith, sai mu tashi walakin hahuna amrun yanbaghi tafattunu lahu. Sai dai a nan gun da wani al'amari wanda ya kamata kowa ya faɗaka da shi, kowa ya gane, kowa ya mai da hankali ya gane shi. To za mu ji shi insha Allah. Alhamdulillah. Za mu duba mawarith a gurguje. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah. Ci gaba darasin mu a cikin mawarith. Insha Allah azza jalla muna nan muna tunani, muna masu neman taimakon Allah kan hanyar da za mu bi gurin fuskantar matsalan network. Kuma ya zama in mun samu matsalan network ta Telegram, ya zama muna da wasu hanyoyi da za mu iya magance wannan matsalan. Tunda ba Telegram ba ne kaɗai wurin da za mu iya yin karatu, da akwai irin su Google Meet, da akwai irin Zoom da sauransu. To idan ya zamo muna da su daban-daban, yadda in muka gwada muka ƙara gwada muka bai yi ba, to sai mu koma wani. Insha Allahu azza wa jalla sai mu koma wani. Barakallahu fikum. Allah ka datar da mu. To kafin mu fara karatu, da kwai wajib da muka ba da a gado. Alhamdulillah, muallimat da suka yi, na ji ko yau da safe wasu sun turo, wasu sun turo jiya da yamma. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya karɓi wannan aiki da suka yi, ya sa musu shi a mizani na hasanat, wanda kuma ba su yi ba tambayoyin na nan a rubuce. Lallai su yi ƙoƙari su koma su yi kuma su turo. Su koma sai su turo. Barakallahu fikum. To muna cikin bayani kan masu cin rabi a gado. Masu cin rabi a gado, haka ne? Haka ne, barakallahu fikum. Na'am. Mutane nawa ne ke cin rabi, barakallahu fikum, a gado? Gado ka san mutane rabi. Alhamdulillah. Mutane biyar su ne masu cin rabi a gado. Duk da muka ji an ba da rabi, to cikin ɗayan mutanen nan ne guda biyar. Tamam? Guda biyar. Su wane ne na farko? Guda ɗaya namiji ko? Guda huɗu mata. Jamil. Su wane ne namijin, wane ne namijin? Miji ko? Miji ya daga cikin masu cin rabi a gado. Jama'a, miji ya daga cikin masu cin rabi a gado. Sauran fa? Sauran mata ne ko? Ɗiya, ‘yar ɗa ko? Jamil. ‘Yar uwa shaƙiƙiya, ‘yar uwa li'abiya. Alhamdulillah. Alhamdulillah, mun gama da miji da sharaɗin cin gadonsa ko? Sharaɗin da yake sa ya ci rabi. Yau ba sai mu yi muraja'a ba. Mun gama da Mun gama da ɗiya ita ma da sharaɗin cin rabinta, mun gama da ‘'yar ɗa ita ma. To yau za mu je na huɗu. Yau za mu yi ƙoƙari mu gama in Allah ya yarda, in dama ya bayu a gare mu. Malam ya ce rabi'an, na huɗu, al-ukhtu shaqiqa. Daga cikin masu cin rabi da kwai ‘yar uwa shaqiqiya, ko ‘yar uwan mutum na uwa da uba. Sai malam ya ce wa tarithu nisfa bi thalathati shurut. Tana cin rabi da sharaɗi uku. Akwai sharaɗi uku da sai sun cika za a ba ‘yar uwa shaqiqiya rabi. Wahiya, na farko, Allah ya kuna ma'aha akhun mu'assibun. Na farko, kada ya zamo tana da ɗan uwa ko wanda zai maida ta ta zamo sun ci gado da ta'sib, ta zamo asiba. An gane? Domin kan mu manta shi wannan shaɗin mun wuce shi a ɗiya ko? Mun wuce shi a ɗiyar ɗa, to yanzu ga shi a ‘yar uwa shaqiqiya. Kamar misali a gado, idan mutum ya rasu, an gane? Misali mu ƙaddara waɗanda kawai ya bari masu gadon shi, shine ya bar misali a ce ‘yar uwarsa shaqiqiya guda ɗaya. A nan gurin za mu ba shaqiqiyar rabi. Idan kuma tana da ɗan uwa, a nan ba rabi za mu ba ta ba, ko? A nan gurin za su kwashe dukiyar ne, ko kuma su kwashe abin da ya yi saura, sai su je su raba lizzakari mithlu hazzil unsayayn. Da haka samuwar namiji zai samu, samuwar mace, mace ta samu ɗan uwanta namiji, sawa'un ɗiya ce ko ɗiyar ɗa ko ‘yar uwa shaƙiƙiya, in za ta ci gado ba a kange ta ba, ta samu ɗan uwanta namiji, to a nan gurin ba da kaso za su ci ba, ko za su ci ne da ragowa, ko kuma in su kaɗai ne su kwashe dukiyar duka, sai su je su raba lizzakari mithlu hazzil unthayayn. Dan Allah mun gane wannan? Shine ma'anan Allah ya kuna ma'aha akhun mu'assibun. Kada ya zamo tare da ita da kwai ɗan uwa wanda yake mu'assibun laha, wanda zai maida ta ta zamo ta ci da ta'sib, ko ana ta ci da, sun ci da ragowa tare, ko kuma sun kwashe duka dukiya idan su kaɗai ne. Wa huwa al-akhu shaqiq, shine ɗan uwanta shaqiqi. Haka duk sanda mace ta da ɗan uwanta shaqiqi na uwa da uba, ko a nan gurin rabi za ta ci? Ba rabi za ta ci ba, nan za su ci ragowa ne. An fahimta? Sai na biyu, an takuna wahidatan faqat, ta kasance ita kaɗai ce. Domin idan ta da ‘yar uwarta mace, a nan gurin shi ma ba rabi za ta ci ba, za su ci sulusaini ne. Irin dai gadon da muka wuto baya. ‘Yar uwa shaqiqiya za ta yi gado ita kaɗai, ko in sharuɗan cin gadon sun cika, in ita kaɗai ce za a ba ta rabi. Inda ita da ‘yar uwarta ce mace za a ba su sulusaini, biyu bisa uku. In ta da ɗan uwanta namiji, a nan gurin za su zamo asibai, za su ci ragowa. An gane? Da haka me sharaɗin farko? Me sharaɗin farko? Ya kasance ba ta da ɗan uwa namiji, ɗan uwa shaƙiƙi. Na biyu, ya kasance ita kaɗai ce, ba ta da ‘yar uwa mace. To sai na uku, Allah ya kuna lil mayyiti aslun wala far'. Ya zama mamacin bai da tushe kuma bai da reshe. Ma'anan tushe, ma'ana bai da mahaifi, domin mahaifi kun ga zai kange ‘yan uwa, ko? Idan da mahaifi ‘yan uwa ba su da gado. Hakan nan bai da kaka sahihi. Ya shi matsalan kaka da ‘yan uwa wannan za mu tattauna kanta nan gaba. Amma dai malam ya ce al'aslu, abin da ake nufi da asl, yuradu bihi dhakar, ana nufin baba, ana nufin namiji, kal abi kaman baba, wal jadd da kaka sahihi, shine baban baba ko? Wal far'u, abin da ake nufi da far' rassa, ana nufin mutum kada ya zama yana da azzakar, ɗa namiji, wal unsa ko ƴa mace. Dan Allah mu riƙe wannan bayani. Sharaɗin ‘yar uwa shaqiqiya ta ci rabi, na farko ya kasance ba ta da ɗan uwa namiji, na biyu ya kasance ba ta da ‘yar uwa mace, ita kaɗai ce, na uku ya kasance wanda ya rasun ba shi da mahaifi, Ba shi da kaka sa'i'i, hakan nan ba shi da ɗa ko ɗiya. Don Allah mun gane?
Na'am.
Don haka sharaɗi nawa kenan?
Sharaɗi uku kenan.
Jamil. Na farko za mu iya, na farko da na biyu za mu iya mai da shi guda ɗaya. Irin yadda muka yi ma wancan. Sai mu ce misali, ‘yar uwa shaqiqi, ‘yar uwa mutum ta uwa da uba, tana cin rabi idan aka samu cikan sharaɗi biyu. Sharaɗin farko ya kasance ita kaɗai ce, ba ta da ɗan uwa namiji ko mace. Ya zama ɗaya ko bai zama ba?
Ya zama ɗaya.
Yawwa. Sharaɗi na biyu sai mu ce ya kasance mamacin ba shi da tushe. Me ake nufi da tushe? Mahaifi ko mahaifin mahaifi, abin da ya yi sama. Ya kasance ba shi da reshe. Me ake nufi da reshe? Shine ba shi da ɗa ko ɗiya. Don Allah ya fito? Sai malam ya ce wa daliluhu qawluhu ta'ala, dalili akan wannan faɗin Allah madaukin sarki cewa yastaftunaka. Allah ce suna neman fatawanka ya Rasulullah ko? Qulillahu yuftikum fil kalala, kace Allah shine wanda zai baku fatawa kan kalala. Kalala shine mutumin da ya rasu ba shi da mahaifi, ba shi da ɗa. In imru'un halaka laysa lahu walad. Mutumin da ya halaka ya mutu, laysa lahu waladun, ba shi da ɗa, an gane? Kuma ba shi da mahaifi. Walahu ukhtun, amma yana da ‘yar uwa mace. To falaha nisfu ma tarak, to tana da rabin abin da ya bari. An gane? An ga kenan sharaɗin ‘yar uwa ta ci rabi shine zama mamaci ba shi da tushe, ba shi da mahaifi, an gane? Sa'annan kuma ba shi da reshe, ba shi da ɗa namiji ko mace. Falaha nisfu ma tarak, to sai a ba ‘yar uwar shi rabin abin da ya bari. Dan Allah ya fito ko bai fito ba? Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Shek, to ɗan
Kwarai da gaske. Idan aka ce ɗa ana nufin abin da ya yi ƙasa. Jamil, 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 jamil. Kamar yadda aka ce baba, kaka, abin da ya sama. Da shaɗi kakan ya zamo sahihi ko? Kaka ne wanda yake baban baba, baban baban baba, abin da ya sama. To hakan nan ɗa shi ma abin da ya yi ƙasa. Ɗa, ɗan ɗa, ɗan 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 ɗa haka. Wadih? Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Shek, qulillahu yuftikum fil kalala.
Eh, ka ce Allah shine wanda zai ba ku fatawa, zai ba ku amsa kan kalala.
Ya Shek ba?
Na'am.
Wato kenan in baba ya rasu ya bar ya ita kaɗai, amma yana da baban, wato kakar yarinyar kenan.
Na'am.
Wato ita ba za ta ci rabin gado ba kenan.
‘Yar uwa ko ɗa, ko ɗiya.
A, ya bar ɗiya ita kaɗai.
Me yasa ke wannan tambayar, Muallima Hindatu? Ita ɗiya, Muallima Hindatu, Muallima Hindatu, in baki manta ba, ai mun ga bayani kan gadon ɗiya.
Ina ɗan shi wani ɗan wannan ne.
A, to. Ita ɗiya, in kina nufin ɗiya ta ciki, ‘yar ciki, ita gadonta rabi ne in ita kaɗai ce. Ko da yaushe, ita ba abin da zai ɗauke ta daga wannan rabin. Ko da yaushe rabi ne, sai dai in ta haɗu da ɗan uwa namiji ko kuma in ta haɗu da ‘yar uwarta mace. Amma ita gadon ɗiya mace yana nan yanda yake, ba wani mai kange ta. Ba wani mai kange ta. Amma ita ‘yar uwa shaƙiƙiya da kwai masu kange ta. Idan mutum ya rasu ya bar ‘ya'ya ko ya bar mahaifi ko kaka, a nan gurin ‘yar uwa shaƙiƙiya za a kange ta. Imma kangewa na gaba ɗaya kamar yadda za mu sani nan gaba, wa imma kuma dai kawai ba yanda za a ta ci rabi. Yanzu Yanzu ba ta da rabi. Tamam, ya fito, barakallahu fikum.
Ya fito, alhamdulillah, Allah saka da alkhairi.
Jazakumullahu khaira. Babban abu da zamu yi tarkiz a kansa kawai mu riƙe sharaɗin. In Allah da duk sauran karatu zamu yi shi a gaba. Akwai wani babi da zamu yi shi nan gaba mai mahimmanci wanda shine cikatan duk wasu wa'annan masailin da muke, shine babul hajab, kangewa. To amma wannan sai nan gaba zamu yi shi. In wane na nan wane bai da gado, in wane na nan wane bai da gado, in wane na nan wane. Amma a nan tsuran abin da muke so mu sani, su wane ne ke cin rabi kuma meye sharaɗin su ci rabin. To in dai muka riƙe wannan shikenan, duk sauran tambayoyi za mu same su a gaba. Daga cikin mai cin rabi da kwai miji, mun ji sharaɗi, da kwai ɗiya, mun ji sharaɗi, da kwai ɗiyar ɗa, mun ji sharaɗi, to da kwai ‘yar uwa shaƙiƙiya, dan Allah mun ji sharaɗi. Sharaɗi ne guda uku. Na farko da na biyu ya kasance ita kaɗai ce, ba ta da ɗan uwa namiji ko mace. Na biyu ya kasance wanda ya rasu ba shi da baba ko kaka abin da ya sama, ba shi da ɗa namiji ko mace abin da ya ƙasa. Dan Allah ya fito?
Allah saka da alkhairi.
Tamam. To sai khamisan, na biyar, al'ukhtu li ab. ‘Yar uwa li abiya. Ko da kwai ‘yar uwa shaqiqiya. Wace ce shaqiqiya? ‘Yar uwar mutum ta uwa da uba, da kuma ‘yar uwa li abiya, ‘yar uwar mutum ta uba. Wa tarithu nisbi arba'ati shurut, tana cin rabi da sharuɗa huɗu. Wahiya, na farko, Allah ya kuna ma'aha akhun mu'assibun, akhun li ab, irin dai wancan. Ko? Irin wancan. Subhanallah, an ƙara samun wannan matsala. To, Allah mun gode maka. Na. Ma'ziratan. Ma'ziratan. Shabaka na dawo?
Na'am, ya dawo.
Jamil, jamil, jamil. Jamil. Menene sharaɗin ‘yar uwa shaqiqiya ta ci rabi? Na farko ya kasance ta kaɗai ce. Jamil, ta kaɗai ce, ba ta da ɗan uwa namiji kuma ba ta da ‘yar uwa mace. Mutum ne ya rasu ya bar ‘yar uwar shi shaqiqiya ita kaɗai. Ba ta da ɗan uwa namiji, ba ta da ɗan uwa ‘yar uwa mace. Sannan kuma ya kasance ba shi da mahaifi, ba shi da mahaifin mahaifi kaka. Hakan nan ba shi da reshe a ƙasa, ba shi da ɗa ko ɗiya, ko ɗan ɗa ko ɗiyar ɗa, abin da ya yi ƙasa. Ya zamo ita kaɗai ce. A nan nawa za mu ba ta?
Za a ba ta rabi.
Za mu ba ta rabin abin da ya bari. Jazakumullahu bil janna. To sai ‘yar uwa li'abbiya, ita ma irin sharaɗinta, irin sharaɗin shaƙiƙiya ce, kawai sai ki ƙara guda ɗaya, shine kada a samu shaƙiƙiya. Domin haka dama gado yake. Mun ji ɗiya, mun ji ɗiyar ɗa ko? Sai muka ce amma sharaɗin ɗiyar ɗa ta ci wannan kasan kada a samu me?
Ɗiya.
Kada a samu ɗiya. To hakan nan yanzu mun ji shaƙiƙiya. Ko? To ita ma yanzu li'abbiya sharaɗin ta samu wannan kasan kada a samu me? Kada a samu shaƙiƙiya. Da an samu shaƙiƙiya yanzu Li'abiya ba za ta samu wannan ba. Shi malamai ce khamisan wa tarithu nisfi arba'ati shu, tana ce rabi da sharadi huɗu, wa hiya Allah ya kuna ma'aha akhun mu'assibun, irin wancan. Kada ya zauta da ɗan uwa namiji wanda zai maida ta ta zamo asiba, za su zamo asibai tare, za su ci da ta'asib, ma'ana su ci ragowa inda abin da ya saura, ko kuma su kwashe duka su je su raba lizzakari mislu hazzul, ta zamo dai ita kaɗai ce, ba ta da ɗan uwa namiji. Na biyu, an takuna wa'idatan faqat, ta zamo ba ta da ƴar uwa mace, domin idan su biyu ne abin da ya sama za a ba su biyu bisa uku ne kamar yadda za mu ji. Sanan na uku, Allah yujadu lil mayyit aslun wala far, irin wancan, kada ya zama macin na da tushe ko asali, tushe baba, baban baba abin da ya sama, rassa ɗa ko ɗiya abin da ya kasa, kasabiq. Dal na gaba, Allah tujadul ukhtu shaqiqa, kada a sami yar uwa shaqiqiya, domin an samu shaqiqiya ita tafi cancanta da rabi sama da li'abiya. Ga yar uwar mutum ta uwa da uba, ga yar uwar mutum ta uba, wa ya fi cancanta ya ci rabi? Jamil. Malam ya ce wa dalilu huwa nafsu irthil ukhtu shaqiqa bil ijma'. Dalilin ita yar uwa li'abiya ta ci rabi irin shi ne dai dalilin yar uwa, dalilin yar uwa li'abiya ta ci rabi irin shi ne dalilin yar uwa shaqiqiya ta ci rabi, duk dalilin ɗaya ne a bisa ijma'in malamai. Shine qauluhu ta'ala walahu ukhtun, tana da yar uwa mace, falaha nisfu ma taraktu, tana da rabin, yana da yar uwa mace afwan, to tana da rabin abin da ya bari. To nan gurin yashmalu shaqiqa wal ukhtu li alf faqat, nan ya hada shaqiqiya da li abiya faqat. Nan wanne aka cire cikin yan uwa? To nan wanne aka cire cikin yan uwa? Dama mutum yan uwa nawa yake da shi?
Ƴan uwa uku yake da shi.
Yawwa, yawwa. To wannan gadon da aka yi magana, yawwa, wannan gadon da aka yi magana cin rabi ana nufin shaƙiƙiya ce da li'abbiya. Shaƙiƙiya za ta ci rabi idan ita kaɗai ce ba ɗan uwa namiji ko mace. Sa'annan kuma idan mamaci ba shi da mahaifi ko mahaifin mahaifi, hakan nan ba shi da ɗa ko ɗiya. An gane? Ita kuma li'abbiya za ta ci rabi ita ma da wa'incan sharuɗan, amma ya zama babu shaƙiƙiya. Yawwa! To amma ita ‘yar uwa li ummiya ko ‘yar uwa li ummai ba mai maganan gadon su ba gaba ɗaya, za mu ji shi nan gaba. Sai malam ya ce wa am Yawwa, alhamdulillah, ba su yin masu cin rabi.
Cikin masu cin rabi.
Gaba ɗayan ana maganar rabi ba a maganan ‘yan uwa li ummai. Wacce ke cin rabi ko cin ‘yan uwa shaƙiƙiya ce da li'abbiya. An gane a bisa sharuɗan da muka ji. To wa amma al-ukhtu li um, amma ‘yar uwa li ummiya fala tarithu nisfa abadan, ita ba ta cin rabi har abada. Ma riƙe wannan mujalayi. Wa inna ma laha sudus, ita sudusi za ta ci. 1/6 bi shurutin sata'ati insha Allah, a bisa sharuɗan da za su zo in Allah ya yarda. Da haka ita ‘yar uwa li ummiya ba ta daga cin masu cin rabi. Su wane masu cin rabi a ‘yan uwa? Shine shaqiqiya ko kuma li abiya in ba shaqiqiya.
Shaƙiƙiya da
Yawa. Dan Allah ya fito? Ta yana ji mu dakata ana. Mu dakata ana. Dan Allah mu je mu bita. Mu haɗa wannan karatun da na baya. Yanzu da wannan mun riga mun gama da masu cin rabi. Miji da sharaɗi matarsa da ta rasu ta zama ba ta da ɗa ko ɗiya abin da ya yi ƙasa. Haka ne? Sa'un wannan ɗan nashi ne ko ba nashi ba. Ɗiyan mutum ta cikinsa za a ba ta rabin abin da ya bari da sharaɗi ya zamo ita kaɗai ce ba ta ɗan uwa namiji ko mace. An gane? Sharaɗi biyu. Sannan ɗiyar ɗa za a ba ta rabi ya kasance ita kaɗai ce ba ta da ɗan uwa namiji ko mace, kuma ya zama babu ɗiyan tsatso. ‘Yar uwa shaƙiƙiya za a ba ta rabin abin da ya bari da sharaɗi ya zama ita kaɗai ce ba ta ɗan uwa namiji ko mace, sa'an nan ya zamo babu ɗa ko ɗiya abin da ya ƙasa. Ko?
'Yar uwa li abiya za a bata rabin abin da mutum ya bari, ya zama ita kaɗai ce, ba ta ɗan uwa namiji ko mace, kuma wanda ya rasu ba shi da mahaifi, kaka, ba shi da ɗa abin da ya ƙasa ko, kuma ya zamo babu shakikiya. To sai ita ‘yar uwa li ummiya ba ta daga cikin masu cin rabi gaba ɗaya. An gane? Ba ta daga cikin masu cin rabi, ita gadonta zai zo nan gaba. To ina fata da wannan mun kawo ƙarshe. Za mu dakata a nan insha Allah. Amin ya rab, amin ya rab. Aje a yi muraja'a. Aje a yi, amin ya rab. Aje a yi muraja'a, barakallahu fikum. Insha Allah azza jal komai zai fito fili. Ina yin addu'a na musamman ga waɗanda suka yi wajib ɗinsu, kuma a ci gaba da yi. Barakallahu fikum. A ci gaba da yi. A ci gaba da yi, jazakumullahu bil janna. A ci gaba da yi. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Allah ka sanya mana albarka. Ya rabbal alamin. Allah ka sanya mana albarka cikin lokutanmu da rayuwarmu. A je a yi bita, a je a yi muraja'a, a je a yi bita, a je a yi muraja'a, barakallahu fikum. A riƙe abubuwan. Yanzu yau misali mun ji cewa ‘yar uwa shaƙiƙiya tana daga cikin masu cin rabi, amma da sharuɗan da muka ci. Ya zamo ita kaɗai ce, ba ta ɗan uwa namiji ko mace, sa'annan ya zama wanda ya rasu ba shi da mahaifi. Idan yana da mahaifi, to a nan kun ga ba a maganar ‘yar uwa shaƙiƙiya. Hakan ne ya zamo ba shi da kaka, baban baba kenan. Amma shi wannan matsalar na baban baba da kwai saɓani tsakanin shin kaka yana kange ‘yan uwa ko bai kange su. Wannan za mu san wannan matsalar nan gaba in Allah ya yarda. Amma dai malam ya kawo ko ya zamo ba baba, ba baban baba, abin da ya sama. Hakan ne ya zamo ba shi da ɗa. In aka ce ɗa ana nufin namiji ko mace. Mu riƙe lafazin walad a Larabci ya haɗa namiji ko mace. Haka duk sanda mutum ya rasu ya bar ɗa, in namiji ne, to kun ga gaba ɗaya ma ba a maganan gadon ‘yan uwa, ai duka ‘yan uwa ba su da gado. Amma in mace ce, to a nan gurin shaƙiƙiyan nan dai ko yaya ne ba za ta ci rabi ba. Eh, ba za ta ci rabi. Yanzu ba ita bace mai rabi, yanzu wannan ‘yar ita ce mai rabi. Ina fata mun fahimta. Haka nan da aka ce bai bar ‘ya'ya ba, ya haɗa har da jikoki masu cin gado abin da ya kasa. Haka dai wa'inda suke hana ‘yar uwa shaƙiƙiya ta ci rabi su ne tushe da reshe. Tushe baba, baban baba. Reshe kuma ‘ya'ya abin da ya yi ƙasa. Don Allah mun gane? Jamil. To sai ita kuma ‘yar uwa li abiya, ‘yar uwar mutum ta baba, ita ma irin wannan sharaɗin ne, amma ita kuma a rasa ‘yar uwa shaƙiƙiya. Domin har an sami ‘yar uwa shaƙiƙiya, to a nan gurin ‘yar uwa li abiya, ‘yar uwar mutum ta baba, ba za a bata rabin abin da ya bari ba, domin shaƙiƙiya ta fi cancanta sama da ita. To za mu dakata nan insha Allah. In Allah da gobe za mu dawo darasinmu na tajwidi bi'idhnillahi azza wa jal. Kuma ina fata in Allah ya sauƙaƙa, insha Allah za mu fara karatu gobe da wuri don mu samu mu yi tajwidi sai a fito da shi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبارك الله فيكم وجزاكم الله بالجنة. الحمد لله. آمين يا رب، آمين يا رب العالمين.